Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara su da Hausa, muke faɗin ma'anonansu da abin da suka ƙunsa na hikima da kasancewar su mafi kyawun sunaye da mafi tsarkakuwar sunaye, da kuma yadda ake bauta ma Allah da su. Mun faɗi a cikin shirarruwanmu na gaba, Allah yana son ya ga kufan wasu sunayen shi a cikin bayin shi, kamar yadda ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witra da sauransu. Yan uwana bayan Allah, wannan shine shiri na 24, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Ar-Raziqu da Ar-Razzaqu. Ar-Raziqu da Ar-Razzaqu sunaye ne masu nuna cewa Allah shi yake azzitawa. Ar-Razzaqu ya zo cikin suratul Dhariyat, inda Allah ke cewa inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine Ar-Razzaqu kuma shine ma'abuci ƙarfi. Ar-Razzaqu shine mai yawan azzitawa. Anan kaɗai sunan Allah Ar-Razzaqu ya zo. Ya zo da Ar-Raziqu amma da siffar jam'i, kamar ƙarshen suratul Jumu'a. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqina. Haka cikin suratul Ma'ida, warzuqna wa anta khairur raziqina. Haka cikin suratul Hajji, wa inna Allaha lahuwa khairur raziqina. Duk wani na nuna cewa Allah shine mai arzitawa, shine mafificin masu arzitawa. Don haka arziki na Allah ne, ga Allah ake nema arziki. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'una. Kamar da Allah ya ce cikin suratul Rum, waɗanda kuke bauta muku ma bayan Allah ba su mallakan muku arziki. Ku nemi arziki inda Allah, ku bauta mai, ku gode mai, gare shi kuke komawa. Don haka waɗannan ayoyin duk suna nuna cewa Allah shine Ar-Razzaqu, Allah shine mai tsananin azzatawa. Ar-Razzaqu wanda ya azzita wancan lafiya, da bai da lafiya ya azzita shi lafiya, ko ya azzita shi tun da aka haifai da lafiya, ya azzita wancan da rayuwa, ya azzita wancan da 'ya'ya maza, ya azzita wancan da 'ya'ya mata, ya azzita wancan da 'ya'ya maza da mata, ya azzita wancan da kuɗaɗe da dukiyoyi, ya azzita wancan da ilimi, ya azzita wancan da ɗaukaka, ya azzita wancan da malanta, ya azzita wancan da muƙami, ya azzita wancan da samun gida da yake so, ya azzita wancan da samun mota da yake so, ya azzita wancan da samun aure da yake so. Inna Allaha huwa razzaqu, Allah shine mai yawan azzitawa. Kuma can da ya ce khairur raziqina shine mafificin masu azzitawa, domin akwai masu azzitawa majazan, watan Allah shi ke azzitawa, amma zai yi ta hanyar wani mai gidanka ka samu, zai yi ta hanyar wani abokin kasuwanci ka samu, zai yi to kasancewa Allah shine mafificin masu azzitawa. Idan muka samu arziki kuma mun yadda yanzu aya ta nuna muna cewa wabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu, ku nemi arziki inda Allah, ku bauta mai, ku gode mai. Idan muka samu arziki, to me ya kamata mu yi da shi? Abubuwa guda biyu. Abu na farko shine mu ci. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna, suratul Baqara. Cewa Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azzita ku. Allah yana son yin maka ni'ima, ka ci a ganta ga jikinka, ka ci a ga alamunta. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Don haka ka ciyar ma 'yan uwanka, ka ciyar ma iyayenka, ka ciyar ma makwabtanka, ka ciyar ma talakawa a gari, a ga kai ka ci kuma ka yi amfani da shi. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya azurta ɗayanku, yana son ya ga kufan ni'ima ta a garai. Yana so a ga kai ya kasance wani ba zai ci ba, ba zai yi sadaka ba. Allah ya ba shi dukiya ya yi ta tarawa, in ya mutu a yi ta raba gado ana wahala. Rigar shi ba za ka saya ba, in ka yi kusa gare shi baya ƙanshi da ya kamata, in ka je gidan shi baya cin abinci da ya kamata, makwabta ne baya taimaka musu, yan uwa ne baya taimaka musu, kuma ya mutu ya bar dukiya. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe wa'annan abubuwan guda biyu da a cikin wa'annan ayoyin. Ya ce ya ƙulu ibnu adama mali mali, ɗan adam yana cewa dukiyata, ina da fili kaza a Abuja, ina da plot kaza a wuri kaza, ina da account kaza, ina da kaza, ina da hard currency, ina da. Ɗan adam yana tsammanin wa'annan dukiyoyi ne. Sai Annabi ya ce laisa laka min malika illa ma akalta wa afnaita. Baka da komai cikin dukiyarka sai abin da ka ci ka canye. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati kenan ma razaqnakum, sai abin da ka ci ka canye, aw labista wa ablaita, ko ka sa ga jikinka aka ga yayi ma kyau, daga baya zo ya tsufa ka amfana. Sai Annabi ya ce au tasaddaqta fa amdaita, ko ka yi sadaka Ka bashi shi zaka iske ranar lahira. Shine ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ayoyi da yawa da suke nuna haka. A shiri na gaba za mu nuna cewa Ar-Razzaqu Allah arzikin shi ya kasu kashi biyu da yake wa mutane. Akwai kuma za mu yi bayanin su a shiri na gaba. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.